Malam, akwai Ibrahim Mamman.
Wanda bai samu Daman hawa ba zai iya rubutawa a rubuce insha Allah. Zai iya rubuta tambayar shi a rubuce.
Akwai ɗan uwa Ibrahim Mamman ya ce, ya Sheikh D Jafar, Allah ya biya ku, ina godiya. To masha Allah. Malam, akwai kuma sanata a ƙasa.
Amin ya rabbi ya Rahman.
Yawwa, to duk da network ɗin malam yana rawa, sanata ya ce wallahi daga yau rana irin ta yau ya bar tafiyar Tijjaniya ya dawo tafiyar sunna hanyar tsira.
Masha Allah, ɗan uwa da ya ce ya bar tafiyan Tijjaniya ya koma tafiyan sunna, to abin da ake buƙata kenan. Duk wanda manufan shi kullum shine ya muqallibal qulubi thabbit ala dinika wa taqwaka wa husni ibadika, manufan shi ko da yaushe Allah ya nuna masa gaskiya ne, to alhamdulillah, duk wanda ya kudurci wannan ba daɗe ba jumawa, Allah tabaraka wa ta'ala zai nuna masa gaskiya, zai nuna masa abin da ya kamata. Na daga cikin abin da ake so mutum ya saka hankalin shi tukunna gurin tantance abin da ya kamata, ta nan zai gane wannan ya kamata ko bai kamata ba. To Allah ubangijin Allah ya dora da dora mu akan daidai. Allah ubangijin Allah ya kyautata ƙarshen mu, ya zamto shine mu mutu akan tafarkin musulunci, mu mutu ƙarƙashin sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam sanata, Allah ubangijin Allah ya amsa maka, ya biya maka bukatunka insha Allah.
To masha Allah, malam, Allah sakar alkhairi. Yawwa, yan uwa, wanda bai samu haurawa ba zai iya rubuta tambayarsa, wanda kuma yake sama zai iya budewa ya yi magana kan tambayoyinsa amsa insha Allah.
Tunda kai dama an baka asalin wanda zai iya rusa maka sallah ne. Tunda an riga an samu jinsin yanzu, an samu jinsin shine mace yanzu, domin ka fita cikin ruɗani, sai ka gina akan cewa na iya yiwuwa tana cikin wannan hailan ɗin. Ka fahimta? Kuma abu na biyu, kana fahimta? Wannan hadisi na so ya nuna maka cewa ashe kenan macen da aka ce ma ba kowace mace bace, an cire yariyan da bata balaga ba a ciki. Ka fahimta? Na ɗaya. Na biyu, an zo an cire matan da ta manyanta ta daina ganin jini. Ka fahimta? Wal qawa'idu minan